A nan ina so mu ga cewa Yesu Almasihu ya warkar da cututtuka kuma ya shigo birnin Urushalima a bisa wata dabba, ma'ana ya shigo birnin Urushalima a bisa jaki. Ya kawo menene? Menene ma'anan hawa jaki? Me yasa ya taho cikin jaki? Domin aya ta ce mana e mai sarauta ne, amma bai zo bisa doki ba. Amma bai zo bisa wani kayan ƙawa, wato kaya wanda ke nuna irin na sarakunan duniya ba. Sai ya zo a kan ƙaskantacciyar dabba, ma'ana jaki. Domin sakonsa mai sauƙi ne, domin sakonsa na kowa ne, domin yana nuna cewa wanda ma ba komai ba zai iya jin saƙon maganar Allah, zai iya fahimtar maganar Allah, zai iya kuma karɓan maganar Allah, zai iya kuma zumunci ko zumunta tare da Allah. Shi ya sa ya yi irin wannan tahowar. Ɗan uwa, ‘yar uwa, abin da nake so har yanzu mu ƙara ganewa da kuma mu ƙara fahimta a wannan wurin shine Yesu Almasihu ya zo duniya, da ya zo duniyan nan ya taho duniya ta wajen jerin mutane ko jama'a waɗanda suke akwai asalinsu. Ka san mutum, ka san tushensa, ka san abu, ka san asalinsa. Da sanin asali za ka iya gane cewa eh lalle da ka riƙe ko kika riƙe ko muka riƙe Almasihu, ba mu kawai riƙe abin da ba mu sani ba. Amma mun riƙe shi ne domin mun san tushensa, kuma an yi annabci a Littafi Mai Tsarki shekaru daban-daban, kuma wannan annabcin ya zo ga cika. Saboda haka ta wurin albarkan da Allah ya sa wa Ibrahim, ni da kai da ke yau, idan har kai ma ka yarda da Yesu Almasihu, wannan albarkan kai ma kana da rabo a cikinta. Ta wurin alkawarin da Allah ya cewa ta wurin Sarki Dauda zai aiko da mai ceto, ba kawai Isra'ila ba, ba kawai Yahudawa ba, ba kawai Bature ba, ba kawai Balarabe ba, amma kowa da kowa. Domin maganar Allah ta ce mana saboda ƙaunar da Allah ya yi wa duniya a cikin Yahaya Sura 3 aya 16. Saboda ƙaunar da Allah ya yi wa duniya, ma'ana bai ce kawai saboda ƙaunar da Allah ya yi wa Isra'ila ba. Ya ce sai har ya ba da makaɗaicin ɗansa, domin duk wanda ya gaskanta da shi kada ya hallaka, wato kada ya lalace, amma zai samu rai, rai na har abada. Abin da ake nufi a nan shine mutum zai samu shiga aljanna bayan barin wannan duniya. Saboda haka ta wurin albarkansu, wato Ibrahim, Dauda da kuma ɗaukacin Isra'ila, Yesu Almasihu ya zo. Kuma mun ga annabci da kuma hidima da yadda Yahaya mai baptisma ya gabatar da shi. Yahaya kuma abin da ya gabatar da shi zai yi, Yesun ya zo ya yi. Shi yasa ayar Allah ta gaya mana ya yi ta zazzagawa birane da ƙauyuka yana wa'azi yana kuma warkar da cututtuka. Har yanzu tambayar da take a nan ita ce, to bayyanuwar Yesu Kiristi nan, bayyanuwar Yesu Kiristi nan ta yaya za ta shafe ni, ta yaya za ta shafe ka, ta yaya za ta shafe ki? Aya ta gaya mana cewa ta wurin bangaskiya. Ɗazu mun yi karatu a cikin Galatiyawa Sura 3, aya 14, sai ta ce mana ta wajen bangaskiya. Wato idan muka gaskanta da Yesu, to mu ma muna da rabo a cikin wannan bayyana ko bayyanuwa da ya yi. Gaskantawa shine ka amince, ki amince a cikin zuciyarki. Ka yadda cewa abin da aka faɗi innan ko kuma kake sauraro gaskiya ne. Ko da yake baka gani ba, ko da yake lokacin da abin ya faru baka wurin, amma da yake saƙon gaskiya ne, ka yadda a zuciyarka cewa hakan ya faru. Idan ka yi haka, kai ma kana da rabo a cikin bayyanuwar Yesu Almasihu. Ke ma kina da rabo a cikin bayyanuwar Yesu Almasihu. Saboda haka alkawarin Allah alkawari ne ba irin alkawarin mutum ba. Shi yasa da ya yi alkawarin bayyanuwar Yesu, lalle Yesu ya bayyana. Idan ya faɗa zai cika.
Kamar yadda ɗazu na faɗi, watakila alkawarin zai ɗau lokaci. Watakila akwai za ka kaman har ma ka so ka manta. A wasu lokuta har ma mutum ya zo ya ce, kai, ni na haƙura. Amma alkawarin Allah tabbatacce ne, abin da ya faɗi zai cika. Domin ayar Allah ta ce mana a cikin littafin Kidaya, Allah ya ce, ni ba mutum ba ne da zan yi ƙarya, ni kuma ba ɗan adam ba ne wanda zan faɗi in kasa cikawa. Ba ɗan adam ba ne da zan yi magana in ce a'a na tuba, amma duk wata kalman da na faɗa nakan cika, in ji Ubangiji, Allah kenan. Saboda haka duk alkawarin da Allah ya faɗi, ina kira gare ka, ina kira gare ki da ka yadda cewa lallai wannan alkawarin zai cika. Lokacin Allah ba lalle ba ne ya zama daidai da lokacina. Nufin Allah ba lalle ba ne ya zama daidai da lokacin da ni nake marmari da kuma nake gani nake son abu ya faru. Amma tabbatacce ne idan Allah ya yi magana zai cika abin da ya faɗa. Saboda haka hanyar da Allah ya shirya na zuwan mai ceto, alkawarin da Allah ya yi na zuwan mai ceto, abin da ya faɗa na hidimar mai ceto, abin da mai ceton zai zo ya aikata, lallai ya zo kuma ya aikatu, ya zo kuma ya cika shi. Muna cikin duniya da wani lokaci za ka zauna da tambayoyi, za ki zauna da tambayoyi, abubuwa za su dame ka. Amma babban abin a nan shi ne ka duba Yesu Almasihu ya ce ya zo domin ya sake waɗanda suke a ɗaure. Ɗauruwan da ake magana ba wanda ya yi laifi ya je sata aka kai shi kurkuku ba. Amma ana nufin wanda ke cikin ƙangi na shaiɗan, wanda ke cikin ƙangi na zunubi, wanda ke cikin ƙangi na wasu abubuwa wanda ko na ciwo ko na rashin kwanciyar hankali, idan kana fama da wannan ƙangin, Almasihu makasudin zuwansa duniya shine domin ya kawo kuɓutaswa, domin ya kawo ‘yanci, domin ya kawo gaba gadi, domin ya baka, domin ya baki tabbaci na ceto. Shi yasa aya ta ce shafaffe ne, ma'ana masihi ko masiha, shafaffe mai ceto. Ka zo wurin Almasihu za ka samu wannan ceto, ka zo wurin Almasihu za ka samu wannan kuɓutan, ka zo wurin Almasihu za ka samu duk maganin kowace irin matsala, musamman matsala na zunubi, domin ka samu ceto. Saboda haka ina kira gare ka, har yanzu ina kira gare ki. Idan muka duba karatunmu a cikin bishara ta hannun Luka Sura 4, ayar Allah tana gaya mana cewa domin ya buɗe idanun waɗanda suke makafi. Yesu Almasihu ya buɗe idon makafin gani irin wannan idon, ya kuma buɗe idon makafi na ruhaniya. Makanta ta ruhaniya ita ce mutum na gani amma baya iya ganewa. Ga gaskiya amma sai mutum ya kasa fahimtar wannan gaskiyan. Yesu Almasihu ya buɗe idon waɗanda suke makafi. Saboda haka bayyanuwarsa yana da iko a bisa jiki da kuma ruhunka. Bayyanuwarsa yana da iko bisa jiki da kuma ruhunki. Bayyanuwar Yesu Kristi yana da iko a bisa ɗaukacin komai da komai da ya shafi bil'adama. Shi yasa bayyanuwarsa ta zama ta musamman, shi yasa bayyanuwarsa ta zama ta daban. Ya kai mai sauraro, ya ke mai sauraro, ina son mu ƙara fahimta har yanzu cewa Yesu Almasihu hidimarsa da ya zo ya yi a duniya, tambayar da za ka ma kanka shi ne, ok, to kai da kake duniya akwai wata hidima da kake yi? Wace hidima kake yi? Yau duniya cike take da mugunta, cike take da ayyukan asha, cike take da ayyuka marasa kyau. Aya ta gaya mana Yesu ya zo ya yi hidiman aikin alheri. Yesu ya zo ya yi buɗe idanun mutane, ya ciyar, ya yi abubuwan ban mamaki daban-daban. Idan kai ma kana son ka samu wannan rabo ta wajen gaskantawa da Yesu Almasihu, iko na iya sauko bisanka, kai ma ka iya irin wannan hidimar.
Idan kina son ki samu rabo ta wurin gaskantawa da Yesu Almasihu, iko wato Ruhun Allah zai sauko bisanki, ke ma ki hidimta wa jama'a domin mutane su ɗanɗana kasancewar Allah. Abokina, har yanzu maganar Allah tana zuwa gare ka. A matsayin Isra'ila, kada ka manta ɗazu mun ce Isra'ila zaɓaɓɓiyar mutane Allah, ka ce kayya ai saƙon ni ba Bayahude ba ne, ni ba Isra'ila ba ne. Amma abu na farawa zuwa wani wuri kafin ya kai wani wuri. Ma'ana kowane abu yana da tushensa. Shi yasa muka ce lallai yana da kyau mu fahimci tushen Yesu Almasihu. Kuma kada kawai mu ji wannan saƙon mu bari, amma menene yake nufi gare ni? Menene yake nufi gare ki? Menene yake nufi gare ka? Yana nufin cewa, oh, a sai ni ma ina da rabo cikin bayyanuwar Yesu Kristi. Ni ma ina da rabo cikin bayyanuwar Yesu Kristi. Ko kai maraya ne, ko ke marainiya ce, ko kai gurgu ne, ko kai makaho ne, ko ka taɓa yin laifi a da, kana da rabo a cikin bayyanuwar Yesu Kristi. Muddin ka ji wannan saƙon, ka buɗe zuciyarka, ki buɗe zuciyarki, kina da rabo, kana da rabo a cikin bayyanuwar Yesu Kristi. Ubangiji ya taimake mu. Wannan shine ƙarshen sashi na ɗaya na wannan koyarwa. Sati mai zuwa da yardan Allah za mu ci gaba da sashi na biyu. Amma in dan so duk tambayoyin da suke a cikin wannan sashi na ɗayan, ka je ka karanta su. Bayan ka karanta su, ka amsa su. Ka karanta da kanka, ki karanta da kanki domin ka gane wa kanka abin da Allah ya faɗa. Ubangiji ya taimake mu. Bisalam. Bari mu yi addu'a. Allah mai girma, Allah mai iko, muna yi maka godiya domin zarafi wanda ka ba mu muka tattauna daga cikin maganarka. Mun gode maka Almasihu domin mun sani ta wurin almajirantarwa ne kaɗai mutane za su balaga, su girma, su zama kamar yadda kake so su zama. Ina roko cikin sunan Yesu duk abin da muka koya bari ya dasu a cikin zukatanmu. Ka sa mu yi amfani da shi. Cikin sunan Yesu Kristi shine Ubangijinmu da mai cetonmu. Amen.
Assalamu alaikum. Barka da shigowa wannan shafinmu na almajirtaswa bisa ga littafi mai tsarki. Wannan shine wurin da ya dace da duk wanda yake neman ya girma cikin sanin maganar Allah. Hakika almajirai na samuwa ne ta wurin koyaswa mai tsari da inganci. Saboda haka ina farin cikin gayyatar ku domin mai tafiya tare cikin wannan darasi wanda ke kunshe da gaɓoɓi guda huɗu kamar haka. Kafa harsashi, rayuwa mai zurfi, Isra'ila zaɓaɓɓun mutanen Allah, rayuwa na gaba. Za mu ba da darussan ta yanar gizo a shafin sadarwa ta YouTube, mu kuma tattauna dangane da tambayoyin da za mu buƙaci ɗalibi ya ba da amsoshinsu. Kana iya morar wannan koyaswa cikin littafi mai tsarki don ƙara sani da inganta zumuncinka tare da Allah. Amma idan kana marmarin samun shaidar kammala wannan almajirci, wato certificate, sai ka amsa tambayoyi da ke ƙarshen kowane darasi. Gayyaci abokanka, ƙawayenki da 'yan uwa domin kada a bar su a baya. Danna alaman gamsuwa mai kama da babban ɗan yatsa, ka kuma bar saƙo tare da sanarwa sauran mutane wannan shafin almajirtaswa domin samun ginuwa da ƙarfafuwa. Wassalam.